Ni da talauci fa mun yi faɗa, kowa ya kama gabansa tun kafin Buhari ya sauka, kuma tun lokacin ni da arziki muka zamo aminan juna, sai dai na rasa me yasa talauci ke jin haushi duk sanda ta gani da arziki. A nan ma fa talaucin cewa ta yi da gani zuwa gani a taya ne ba a saya ba, su kuma da ganin Hausa Guy da jaka sun ɗauka na daloli ne suka mika masa mota ya ɗana. Oho dai, zuwa nan ɗin ma ba ƙaramin haushi muka cusa wa talauci ba. Kwana guda aka yi ta nan nan da mu ake bi lama masu kuɗi uban matsiyata, ai ko a shayi wannan ba irin na masu alaka da talauci ba ne. Washe gari kuma aka fara baje kolin gani ya korije. Yau dai na shiga jerin mutane kalilan na farko da suka fara hawa motar Tesla a Najeriya. Wannan ita ce motar kamfanin Ilyasu Maska da Turawa ke kira Elon Musk. Fully electrical. Tsakaninta da man fetur kamar tsakanina da talauci ne, ba kare bin damo. Duk waɗannan motocin masu caji ne, ba ruwansu da man fetur. Sai dai akwai irin wannan, ita 2 in 1 ce. Ga fetur ga caji saboda tsaro irin yanayi a Najeriya. Wannan kamfanin ke kawo su. Abin sha'awa, kamfanin KB Lama na ɗan gida ne arewaci a Najeriya. Mutane da yawa ne ke amfana a cikin wannan dukiyar da ake juyawa. Kamfani kamfani ne, sai kirar wadda kuke so. Galgal ku ne hawan farko, sai dai mu da muka riga ku hawa.
Yara na yi mani susa wurin da ke yi mani kaikai.
Yanzu dai KB Lama Motors na Gimbiya Street a Abuja, amma dai ana kai motoci ko ina a Najeriya. Dan yanzu haka KB Lama sun fara wuraren cajin motoci a jihohin Najeriya, kuma cajin ma yanzu kyauta ne ga duk masu motoci masu caji a ko ina a Najeriya. Irin wannan motar ne Gwamna Zulum ya kwasa ake haya da su a Maiduguri. Ina ma ina ma sauran gwamnoni za su kwasa a jihohinsu, ba ruwan rigiman man fetur, uwa uba kuma an inganta muhalli domin kuwa ana ta climate change. Jama'a masu buƙata, Hausa Guy ma agent ne, ko ku neme ni ko kuma idan kun je ku ce daga Hausa Guy ne, ba shakka za ku samu sauƙi.